Ki kula da aurenki. Kar ki bari aurenki ya mutu. Zan yi magana akan mutuwar aure, Allah raba mu da shi, da kuma sababban mutuwar auren. Allah ya tsare mana aurenmu kada ya ta mutuwa. Wanda ba su yi ba, Allah ya ba su ikon yi. Wanda suka yi, Allah ya tsare musu shi. Menene mutuwar aure? Shine ake ce da shi at-talaq a larabci. At-talaq a lugar larabci shine raf'ul qaid, abinda aka daure shi sai a kwance shi. Shi aure daura shi ake, shi yasa Bahaushe ma ce mai daurin aure, ma'ana an daure shi, an daure ki ke da mijinki a daure tamau, to ba a so ku rabu. Idan an samu at-talaq, to an yi abin da ake ce da shi raf'ul qaid mutlaqan. An ciro shi ne daga itlaqul ba'ir. Idan an daure raƙumi, in an sake shi a larabci sai a ce utliqal ba'ir, shine irsalul ba'ir, sakinsa min iqalihi, daga yaggwai ɗinsa, igiyar da aka ɗaure shi, ko fakkuhu min ribatihi, irsaluhu min iqalihi, ko kuma fakkuhu min ribatihi. Wannan shine ake nufi da saki. Kenan idan aka saki mace, ɗaurin da aka yi mata na ta zauna a ƙarƙashin mijinta, an sake wannan ɗaurin, an kwance ta, za ta iya fita ta tafi. A shari'a ko a istilahin malamai ana nufin raf'u qaidun nikahi wa inha'i al'alaƙaci azzawjiyya halan, kwance wato ƙaidi na aure, ƙullin aure da aka yi a kwance shi, wannan shine saki. An ɗaura miki aure, kin je kin yi wani abun, mai gidan ya kwance auren, to ba ma so a kwance auren, ko a kwance shi yanzu yanzu, ko kuma a kwance shi bayan wani lokaci. Ba a son a yi aure da niyyar ya mutu, ba a son a yi aure da niyyar zan zauna da kai ne zan kashe shi bayan shekara ɗaya ko shekara biyu. Lafuzan da ake amfani da su wajen mutuwar aure shine kamar mutum ya ce wa matarsa ke sakakkiya ce, ya ce mata ya sake ta, anti-taliq, ya yi amfani da kalmar talaku, anti-taliq, ke na sake ki, amma na sallame ki, kinaya ne, wannan ba saki ba ne kai tsaye. Ana iya yi wato da lafazi zahiri ko kinaya. Ina so ku gane, aure ana kashe shi da lafazi zahiri. In an yi amfani da lafazi na zahiri na talaku, saki, wannan baya buƙatar sharhi da dogon bayani. Yanzu kamar misali, mijinki ya zo ya ce na sake ki, wai sai daga baya zo ya ce a ni ai ba ina nufin na sake ki bane, ba ina nufin mutuwar aure ba, a bai isa ba. Kun ga saboda yayi amfani da lafazi na zahiri. To akwai kuma kinaya, kamar ya zo ya ce maman bebi na sallame ki, wannan ba zahiri ba ne, wannan kinaya ne. Ko kuma ya ce ki je ki ta kanki, ko kuma ya ce tafi gidan iyayenki, ko kuma ya ce je ki nemi wani mijin ba ni ba, ko kuma ya ce aurena ya ƙare da ni da ke, ko kuma ya ce shan ruwanki ya ƙare a gidan nan yau. Duka wannan sunansu me? Kinaya. Abinda ake nufi, wani lafazi da mutum zai yi amfani da shi ba zahiri ba. To ana iya sakin aure da wannan ɗin, amma sai in miji ya yi bayani. Baban Ummi, da kace in tafi gidanmu, me kake nufi? To kin ga ke kanki kin san kinaya ne, yana buƙatar ƙarin bayani ko? Baban Ummi, da kace zamanmu ya ƙare da ni da kai, me kake nufi? Kana nufin aure na ya mutu, ka sake ni? A'a, ni ba haka nake nufi ba. To a bashi ya je ya tafi shinsa, ki zaman ki, ki ci dumamanki da ranar ki shinkafa ki da wake, kina nan. Duk wanda mijinta ya zo ya same ta, tashi ki bar mun gida, ba ni ba ke, ki je ki nemi wani miji ba ni ba. Wannan kinaya ne, ba saki ne kai tsaye ba. Karki ta kuka ki ce ai mai gidanki ya sake ki. To akwai kuma ishara. Ishara shine nuni ga wanda bai iya magana ba ko baya magana ko kuma bai iya rubutu ba. Kamar yanzu kurma, shi baya magana, ya za a yi sake matarsa? Sai a tambaye ki yaya kurma yake sake matarsa. Ina fatan kuna fahimta. Abu ne guda uku: lafz makhsus zahiri at-talaq, kinaya na muku bayani, sai kuma ishara. Kurma in ya ɗauki biro ya rubuta ya ce ya sake ki, kin saku, ko da bai faɗa da baki ba tunda baya magana. In kuma ya miki ishara ya ce ha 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 ha, ni ban iya magana kurame ba, da sai ne muku. In mijinki kurma ne ya so ya gwalangwajen sai ya ce shi kenan, ko ba ka ba, aure ya mutu kenan. Amma za a samu mai iya magana kurame ya tambaye shi, kurma me kake nufi, saki aure ya kwance? Zai ce no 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 no. To aure ya mutu kenan. Sai ce, sai wata dabara ya ce azaba zan mata, azaba ne. To aure bai mutu ba kenan. Shi ma kurman sai an tambaye shi. Kun fahimci wannan? Ko kuma mutum ya sa a rubuta masa, ya sa a rubuta masa cewa ya sallami matarsa. Wallahi duka waɗannan abubuwan ba ma son su. Gwanda a zauna a yi zaman aure, kar a kashe auren nan. ‘Yan uwana, Imamu Shafi'i yana cewa at-talaqu fi kitabillahi ta'ala bi thalathati asma. Saki, mutuwar aure a littafin Allah ya zo da suna guda uku. Salasu kalimatin sariha, akwai kalmomi guda uku wanda sun fito fili, ko a ce at-talaqu a larabci, ko a ce alfiraqu rabuwa, ko as-sarahu. Duk wannan kalmomi ne na saki a larabci. At-talaqu, alfiraqu, as-sarahu. At-talaqu, alfiraqu, as-sarahu. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Kin ga kalmar at-talaqu ta fito a nan. In za ku sake mata ku sake su da iddarsu. Kun ga Allah ya amfani da kalmar at-talaq. Allah ya ce fa idza balagana ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'ruf. Kun ga a nan Qur'ani ya yi amfani da kalmar al-firaqu. Kenan ana iya cewa al-firaq, faraqtuki, tallaqtuki. Sai kuma Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi dangane da matan shi, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Kun ga Allah ya amfani da wa usarrihukunna as-sarahu, wa usarrihukunna sarahan jamila. Waɗannan su ne al-alfazu thalatha da Qur'ani yayi amfani bi asma at-talaq, at-talaqu, al-firaqu, as-sarahu. Shin sakin aure, mutuwar aure, kashe aure, saki ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta a kashe aure? Tambaya ne nake.
Ku za ku faɗi wannan amsar? Ya halatta. Malamai suka ce at-talaqu mashru'un bil kitabi was sunnati wal ijma'. Allah ya shar'anta a yi sakin aure da Ƙur'ani, na ja muku ayoyi, hadisai sun tabbatar a sake aure, ijma'in malamai ma sun tabbatar idan dalili ya kama za a iya sakin aure, dan idan babu saki akwai cutuwa ga ɓangarorin guda biyu. Za ki iya gamuwa da miji maƙetaci, mugun mutum mara kirki, in ba a saki kin shiga uku. Za ki iya gamuwa da miji watakila ciwo ya kama shi, bai da lafiya, baya iya miki kaza, ko kuma wani hali ya bayyana gare shi na dole sai kin rabu da shi. Inda ba a saki kin gada za ki wahala. Da haka ashe yin sakin yana da amfani wani lokacin ga miji da ya haɗu da mace mai yawan yawo da neman maza. Wani ya ce ya kama matarsa da wani, ya mata faɗa, ya mata faɗa, taƙi. To kin ga tunda akwai saki sai ya sake ta. Amma da ba saki, ya riga ya auro wa kansa, ya zai yi? Na kama ta da abokin aikinta ta shiga motarsa, gaban mota. Yanzu ke me ya kai ki ki shiga gaban motar mijin da ba naki ba, in Allah kika sa a gaba? Ba daidai ba ne. Kuna hira kuna labari sai ka ce matarsa. Na kama ta, wani ya zo ya ɗauke ta ya tafi da ita wuri kaza, me ya kai ki? Idan miji ya gaji yayi ya bi hanyoyin da muka yi bayani a baya ba a gyara ba, to ba laifi zai iya saki. Allah ya ce wa in azamu talaqa fa inna Allah sami'un alim. Idan har mazaje sun yi azama, sun yi niyyar saki, to Allah yana ji kuma masani ne. At-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Kun ga a wannan ayar Allah ya amfani da kalmar at-talaq kuma ya amfani da kalmar tasrih, as-saraha. Daman saki da ake kome saki biyu ne. Saki ɗaya ana iya kome, saki biyu ana iya kome, amma in an yi saki uku ba a komawa. Ko dai a riƙe ta ta hanya sananniya da kyautatawa a shari'a, ko a sallame ta a kyautata mata. Allah ce au tasrihun bi ihsan, a sallame ta a kyautata. A nan iyaye na mata, shari'a ta yi bayani in za a sake mace, a sake ta kuma a kyautata mata. Ya sake ki ya dunkule wata 500,000 ya sa miki a jakarki, ya ce Allah kiyaye hanya, a je a jajari. Kin ga wannan ai ba laifi, ko zai zagu dai kaɗan, ko kin je kina zagin sa gaban uwar, za ta ce a tun da ya ba da 500 kam ba komai. Zai sake ta ya ce ina da wani babban gida a Abuja, ki je na baki da ke da 'ya'yanki. Ya kika gani? Yanzu dan Allah tambaye ku mata ne, yanzu dan Allah mace bata cancanci wannan ba? A aure ta shekara ɗaya, shekara biyu, ta gama wahala, ta tara maka 'ya'ya, ko kuma ka karar da ita, da tana 'yar budurwa masha Allah, yanzu ta zama gata gata nan sai addu'a sai a hankali, kuma ka zo ka sake ta, ka kore ta, ka ce tattara kayan ki bar gidan nan. Wata ma cewa ya malam ya sake ni kuma ya ɗebe man kaya na ma gaba ɗaya, har da sata ma. Kamar yadda wasu maza suke yin karanta, mutum ya sake mace. Ƙur'ani ya ce in ka sake ta au tasrihun bi ihsan, ka sake ta ka kyautata. Amma yau mazan yanzu zai sake ki kuma ya ƙwace kujerunki, ya sake ki ya ƙwace gadonki, wai ai shi ya taimaka. Ya sake ki ya kwashe kayanki, ya sake ki yayi kaza, ko da rabuwar Allah da annabi ce. To Qur'ani cewa ya a kyautata. Da haka in mai gidanki zai sallame ki, zai sake ki, in ya sake ki sai ki ce to ina sallama ta. Ƙwarai kuwa, karki wani fushi ki ce kaza. In ya ɗan dunkulo miki yan 100,000 ki, ina laifi? Ko jarin awara kika yi, ai kin ga kin rage, ko ba haka ba ne ba? Allah sa ku gane.
Wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'ati wa kana Allahu wasi'an hakima. Kun ga nan ma Allah yana nuna ba laifi za a iya rabuwa. Idan aka rabu, to in aka rabu ya tafarraqa. Kun ga Allah ya amfani da kalmar at-tafarruq, al-iftiraq, al-firaq, rabuwa. Idan har suka rabu, to Allah zai wadata kowa daga yalwarsa. Allah kenan. Allah mun gode maka Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala maji roƙo. Wai Allah ya ce tsakanin miji da mata in aka yi fushi aka rabu, auren ya mutu, to Allah ya yi alkawari zai wadatar da kowa. Ita za ta samu nata, shi ma zai samu nasa. Yughnillahu kullan, Allah zai wadatar da kowanne daga cikinsu a min sa'atihi, daga yalwarsa. Wataƙila bayan kun rabu ki samu wani buɗi, ko Allah ya kawo miki wani mai ɗan maiƙo, tunda daman ku mata kun fi son masu maiƙo. Shi ma kuma kun rabu tunda fitinanniya ce ke, Allah ya haɗa shi da wata ruwan sanyi mai daɗin sha'ani, wanda ita za ta yi zai mata laifi kuma ta zo ta kwana tana kuka tana ba shi haƙuri. Shi ya mata laifi amma sai ta ba shi haƙuri, saboda mace ce mai haƙuri. Ita auren ne a gabanta, ita ba kashe aure ba, ba yawon zuba 'ya'ya ba. Can kin yi aure kin haifi ɗa ɗaya an sallame ki, kin tsallaka kin tafi wancan gidan shekara 3 kin ajiye masa 'ya'ya biyu, shi ma ya ƙara gaba da ke. Can kin ƙara gaba wani ya aure ki ko haihuwa ma ba a yi ba, da cikin wata 7 kin daɗa fitowa. Haba hajiya, haba da Allah, ko akuya ce take wannan ai ya kamata a zarge ta. Da kamata ku riƙe aurenku, ku kula da aurenku. Ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna. Ya kuma su imani in kun auri mata sannan kuka sake su. Ashe Qur'ani ya ce ai saki kenan cikin suratul Ahzab. Kuma manzo Allah shine shugaban haƙuri, kuma shine shugaba jagora na al'umma. To shi kansa manzo Allah ya saki wasu daga cikin matan shi, ya yi aure kuma ya yi saki. Ashe sakin aure halal ne idan buƙata ta kama. Akwai wanda ma ya sake ta ma sakin da ma ba za a dawo ba, ghairu raja'iyya ko ghairu raja'a, bai dawo da ita ba. Wasu kuma ya sake su ya dawo da su. Wata ya sake ta bai dawo da ita ba. Wata mata ce, isa guda biyu. Wata mata ce da annabi ya aura, da ya auro ta ta zo ranar da zai tare a gidanta, da ya zo kusa da ita kamar yadda miji zai kusanci matarsa a ranar farko, kawai sai ta ja gefe ta ce, ni basarakiya ce, ba irinka ne zai zo gurina ba. Ma'ana ta nuna cewa ita ba za ta ba da kanta gare shi ba. Sai ce a'a, ilhaqi bi ahliki, to tafi gidanku, ba ki da niyyar auren kenan. To wannan mata annabi bai dawo da ita ba. Mata ta biyu a wata riwaya aka ce da annabi ya aure ta ranar da ya tare, fara'a fi kashiha bayadan, sai ga alamar kamar kuturta ko wani abu haka a jikinta, wani aibu, sai ya kyamaci abin, ya ga ba zai iya kasancewa tare da ita ba, sai ce da ita ki tafi gida. Ita ma ya sake ta, ita ma wannan bai dawo da ita ba. A nan abin da ake nufi zan yi bayani, ku saurara. Duk yarinyar da za ta yi aure ta san tana da wani aibu a jikinta, to ta gaya wa maneminta, musamman aibun da yake a ɓoye. Iyaye, duk wacce za ta aurar da 'yarta ta san 'yar tana da wata matsala, a gaya wa mai nemanta da aure, kada a bari sai ya kashe kuɗi ya wahala, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, sannan daga baya a zo a bayyana masa aibu ko illa. Ku samu wurin zama kai, ku shigo ciki, ga inuwa, ku shiga ciki, ku shigo, ku bubbuɗa musu inda inuwa, a rinka ba 'yan uwa wuri suna zama, kun ji ko? Saboda rana. Ko kuma ku rinka zuwa da wuri, gobe ba zan ce a buɗa muku ba. Kuna jin bayani na? Hajiyoyin can na baya suna ji na, iyayen nan dattawa ko? Dan ku kuke kulle kullen aure.
Duk wacce ta san 'yarta ko jikarta tana da matsala, kafin a aurar da ita a gaya wa mai nemanta cewa wannan 'yar tamu tana da larurar kaza kaza kaza, za ka aure ta haka? Eh, a ba komai, zan mata magani, sai ya aure ta, ba damuwa. Amma a zo a rirrifa yarinya tana da illa, ba a yi wa miji bayani ba, wani baya iya jurewa, auren mutuwa yake. Yanzu a nan gurin kun ga wannan matar ba ta yi wa annabi bayani ba, bai sani ba, tunda ba abu ne da ake ganin sa ba. Da haka da ya zo ya gani ya ga bai zai iya ba, ya sallame ta. Kuma aure dan sha'awa ne, aure dan ra'ayi ne. Ke ma din in miji bai miki ba, duk yanda za in sama za ta haɗu da ƙasa, ai ba za ki aura ba. Da haka shi ma idan baki masa ba, ba zai yi ba. Da haka ku daina ɓoye aibun 'ya'yanku. Misali, yarinyar nan tana da larura. Yanzu wani ya auri wata yarinya budurwa, masha Allah, kyakkyawa a ganin ido, ashe tana da matsala a nan haka a cinyarta, akramakumullah, ashe ta ƙone da ruwan zafi tun tana yarinya, ta yi jinya, jikin ya fatar ta yi wani abu haka, ƙaton tabo a jikin cinyarta. To kin ga wannan ai saurayi in ya zo zance ba zai gani ba, kuma in ba a mai bayani ba ba zai sani ba. Shi kan ya ɗauka gangariya ne sama da ƙasa, ba damuwa. To sai da aka zo aka yi auren, kin ga dole ya gani. Lokacin da za a tare sai ya gani, sai ce wannan fa? Sai ta ce wallahi wallahi ni ban ma bayani ba, wallahi konewa na yi. Ya ce to me yasa ba za ki gaya min kina da matsala ba? Ba ta faɗa ba. Sai ce to ba zan iya wannan auren ba. Ba zai iya zakkewa da keɓanta da ita da wannan ba, shi kuma ra'ayinsa ne wannan. Shi yasa wani lokacin ko za ku ga ana yin aure bai daɗe ba sai ya mutu, ai ta bincike me ya faru, a kasa gane me sababin. Akwai wata illa ne internally. Yanzu wata tana da 'yar alamar kuturta kuturta a jikinta, haka ne, ciwo ne ai. Ya kamata a yi wa miji bayani, ya kamata a gaya masa. Wata tana da infection, chronic infection. Iyaye na dattawa mata, infection turanci ne, wata larura ne da ke kama mata, gabansu ya ta fidda ruwa, wani ruwan mai ɗoyi, wani ruwan ɗiwa-ɗiwa, wani jini-jini, wani farin ruwa, kullum tana fitar da shi. Ta yi magani, ta yi magani, bai warke ba. Kuma ba lallai ma uwarta ta sani ba, amma ita ta sani. Ni yarinyar ta san tana da wannan, ta nemi magani gani. Kar ki aure da wannan, zai iya miki illa. Ko ciwon sanyi, duk da ciwon sanyi yanzu ya zama ruwan dare a wajen mata, amma wannan larurar za sa kina tsiyayar da wani abu, mijinki ya gani zai ji ba daɗi. A gaya masa ina kan neman magani, ina da larurar kaza. Wata gurguwa ce tana ɗan ɗingishi haka, ita kan burgewa ta yi. Da mai neman ta zo kwana ɗaya kwana biyu yana zuwa gidansu, sai ta ce to da Allah an ce mu yi bayanin aibinmu, ni da kake gani na nan na ɗan samu ciwon polio, ina yarinya na samu ciwon polio ya kama min kafa, kafafuwa na guda biyu, ɗaya ta fi ɗaya tsawo, da ka ba na iya tsayawa a miƙe, in na tsaya haka nake a ɗan karkace. Kana so? Ya ce tashi ki tsaya in gani. Yi mana, to ai ba laifi ba ne, ai ku tsiyarku kenan, ana bayani sai ku ɗauka. Ta tashi, ya ce ɗan i tafiya je ki falon nan ki je ki dawo. Ta cankala cakal cakal cakal, ta je ta dawo, ya gani, ya ce a ba laifi, ba matsala, na yadda. Dan Allah ba ta fita ba? Ta fita. Ita ta ɗora wa kanta ciwon? Allah ne ya ɗora mata. Akwai mata a cikinku, ku yi haƙuri ni da ku in gaya muku gaskiya da gaskiya, don muna so a samu gyara ne a gidajen aure. Akwai abubuwan da yawanci ba a fiye faɗansu ba, amma gwanda mu gaya muku gyara. Yanzu akwai macen da za ga a ɗabi'arta kwata-kwata ba ta da sha'awa haka, kuma an zo an aurar da ita ba ta da sha'awa. Macen da ba ta da sha'awa fa illa ne. To wataƙila wata larura ce ta same ta ba ta da sha'awa. Ana samun namiji ma mara sha'awa. Da haka idan mace ta san tana da wannan laruran na rashin sha'awa, ba kamar sauran mata take ba. To yi ƙoƙari ki bayani wa mai gidanki kafin ya aure ki dan ya san waye ya aura. Wani ya aura ya ce, ni wallahi wannan mata kamar namiji na aura, duk abin da mata suke wa maza ba ta yi. An yi mata magana, ni fa gaskiya ni kaza, ni fa bai dame ni ba, ni kaza kaza. To ai bai zai yi ba, ya an ce ya aure ki dan kar ya yi zina. Malama, ki masa adalci. Yaya mutum zai zo da matarsa da iyalinsa a gida ta ƙaurace masa? Daidai ne? Ba daidai ba ne. Manzo Allah ce idan ɗayan ku ya fita ya je gano wata mace ta burge shi, ya tafi gida ya je wajen matarsa ta sunna ta aure, fa inna fiha ma fiha, abin da ke tare da waccar shi ke tare da wannan ta gidan. To yaya mutum zai zo gida ya ga matarsa ta guje masa? Yau ni ina ruwana da shi, wallahi mu shekara a haka, in bai yi ƙararrawa ya kira ni ba wallahi ba zan zo ba. Shirme ke da ƙararrawa ma ake kiranki. Ki daina, bai da kyau. Ana so mace ta makale wa mijinta, mace ta matsi mijinta. Shi yasa suke muku kishiya akai akai, saboda ya auro ki ya ajiye kamar namiji ya ajiye a gida. Idan kina da wannan larurar, ki masa bayani dan ya sani cewa to kenan bai zai wadatu da ke ba. Yanzu ana iya samun mazan namijin daban matar daban, ma'ana ra'ayin namijin ya saba ra'ayin matar, ko ƙarfin sha'awar namijin ya fi ƙarfin sha'awar matar. To kin ga a nan kishiya ta kama ki a dole, tunda ba za ki iya gamsar da shi ba, to ki ba shi dama ya je ya ƙara aure. In ba haka ba ko ba za a bashi ya yi zina ba. Amma da yawan ku ba ku iya siyasar zaman aure ba, da yawan ku ba ku fiye gane waɗannan abubuwan ba. Yanzu mace fa a irin matan wannan zamani, matar da take da mijinta ɗakinsa daban ko ɗakinsu tare, wallahi sai ta ƙaurace ta rabu da mijinta, sai ta yi wata guda bata kula shi ba. Kuma bari in gaya muku, shi namiji yana da girman kai. Ku yi haƙuri, maza galiban suna da girman kai, da wahala ya neme ki. Duk da shari'a ta ce ya neme ki, amma mazan yanzu galiban ba sa neman mata, sai kaɗan a cikinsu. Zai zo yana da buƙatar ki, amma nauyi da girman kan ba zai iya miki magana ba. Kuna fushi, ba ki zo ba, bai je ba, bai kira ba, wata ɗaya, wata biyu, daga nan sai ki ga ya fara rage miki kuɗin cefane. Daga nan sai ki ga da kin yi abu sai hauki da faɗa. Bai zai miki magana ba, haushin ki yake ji saboda kin ƙaurace masa a shimfiɗa. Wani yana jin ya kin isa ma. Akwai wanda ya ce wallahi baki, wallahi ke ɗin banza, haka ya gaya matarsa, kin isa in kira ki in neme ki, kar Allah ya sa ki zo. Sai a ce yi haƙuri ranka ya daɗe, Allah ba da haƙuri haƙuri. Amma a hadisi fa manzon Allah ya ce duk matar da mijinta ya neme ta, ashe namiji ya kamata ya nemi me? Ya nemi mace. To amma ba sa yi, da yawansu ba sa yi. To wannan yakan kawo dalilin da zai iya kashe aure, ƙauracewa miji a shimfiɗa ko rashin kula shi, da waɗanda suke mai da wayarsu abokiyar hira. Mijinki ya zo wai kina chatting, ke daman kina chatting miji yana nan? Ai ajiye waya ake yi. Ai da miji ya zo sai ki kashe ta, ki sa ta a jirgi, ki je ki zauna kusa da shi. Ko da shi yana chatting ɗin, zauna kusa da shi, ki rinka ɗan leƙa ta baya haka, ki ga me ake yi, dan ki san abin da duniya take ciki. Ko kar a zo ana miki kulle-kulle a gaban ki, ga abincin dare kin kawo ana ci kuma ana ta abubuwa baki sani ba. Haka ne. Allah ku jam. Ba kwa so in rinka faɗan laifinku, wallahi kuwa ba kwa so, na lura a fuskokinku nake ganewa. Ni fata na ina maimaita muku, kun ga waɗannan abubuwan da kuke ganin su ƙanana, wallahi su ne suke hana ku jin daɗi a auren ku. Namiji da ke ganin sa kamar yaro ne jariri, yana buƙatar kulawa, kiyarin, dole sai an kula da shi. In ana so a ji daɗi a kula da shi, in ba a so a ƙyale shi a sha wahala. Yana nan wata ran zaki ji ya je gurin mamansa yana cewa hajiya ni dai auren nan sai dai haƙuri. Baba me ya faru? Wallahi ni dai ba na jin daɗin ta, wallahi ni ba na gane mata. Bai zai iya fitowa ya yi bayani dalla-dalla ba. Uwar sai ta ce ka ƙara aure mana, ga 'yar gidan ƙanwata wance, ga 'yar gidan wance.
Sai ki ga uwarsa ta zuga shi ai ta kulle kulle har an kai kuɗin aure baki da labari. Kina nan han han hai kin yaye baki ya ya gaga, ana nan an kai kuɗin aure za a miki kishiya baki sani ba. Ki kula da mijinki, ki kula da aurenki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai matar da ya sake ta kuma ya dawo da ita. Kina annabi yana yin saki kuma yana dawowa. Kenan ya halatta namiji ya sake matarsa ya dawo da ita. Nana Hafsa yar gidan Umar, wata rana wani abu ya shiga tsakaninta da manzo Allah, annabi ya ce tafi gidanku na sake ki. Da yake yar gatar Allah ce, masha Allah, daga sama Allah ya aiko masa mala'ika cewa raji'ha, ka mayar da Hafsa, Hafsa a mayar da ke, fa inna kanat sawwamatun qawwama. Saboda Nana Hafsa mace mai yawan azumi, mai yawan tsayuwar dare. Allah ya yi mata lauya da kansa ya ce a mai da ita, kuma haka ɗin annabi ya ce an dawo da ki. Da haka ashe mutum zai iya sake matarsa ya dawo da ita. Idan mutum ya sake matarsa, in ta yi jini ɗaya zai iya dawo da ita, in ta yi jini biyu zai iya dawo da ita. In ya bari ta yi jini na uku ta gama bai dawo da ita ba, to nan kan sai dai ya shiga layin zawarawa. Da ya ce ki dawo sai ki ce a sai dai ka bi layi kuma. Yanzu maman bebi abin da zaki min kenan, ya'ya kaza ta ce, sai ki ce ka bi layi, zan duba na ga in zan yi da kai in yi, in ba zan yi ba kuma wani ya riga ka. Ya kamata a rinka gaya wa maza haka dan a koya musu hankali. Duk wanda ya kuskure ya bar matarsa ta gama jini uku, to ta kubuce a hannunsa, sai dai in tana da ra'ayi ta dawo, ko ta dawo don 'ya'ya ko ta dawo don wahala. Sannan kuma ku sani ya ku iyayena mata, duk matar da mijinta ya sake ta kafin ta gama jini ukun nan ba ta da zaɓi fa, in ya ce ya dawo da ke dole kin dawo. Ba maganan cewa uwarki ta ce ba za ta dawo ba, wallahi baka isa ba. A'a, ai daman matarsa ce bata gama fita ba. Ai shi sakin aure dan Allah baya so a rabu. Idan mutum ya saki matarsa, kamar ka ɗaure akuya ne da igiya mai tsawo, kana ja tana tafiya, kana ja kana tafiya, kubucewarta shine jini uku. Da haka idan mutum matarsa ba ta yi jini uku ba, duk da ya ce ya dawo da ita, to dolen ki ki dawo. In ma kin tafi gidanku, haɗa kayan ki ki dawo. Allahumma illa idan ba kwa so a dawo, sai a tafi wajen alƙali, sai a kai ƙara a ce ba za a koma ba. Alƙali shi kuma shine zai ga yadda za, amma fa mijin ya fi ki hakki, mijin ya fi ki gaskiya. Amma in har an riga an gama jini uku, idan kuma ba mai jini ba ne, ta yi wata uku tana yin iddata ne da wata-wata, ba ta jini, ta daina jini ko akwai larura ba ta yin jini, to wata uku ne. Idan kuma mai ciki ne, zama ya same ki. Duk matar da mijinta ya sake ta tana da ciki na wata 2, to wallahi sai kin zauna wata 8, wata 7 kina zaman jira, ba idda, idda ki haihuwa, sai dai in ta je ta zubar da cikin, ta yi iskati. Shi yasa ba a so a saki mace tana da ciki, akwai wahalarwa. Idan miji ya so ya miki mugunta, sai ya sallame ki da ɗan ƙaramin ciki, ya miki cikin wata 2, wata 3, ya ce tafi gidanku. Wallahi ya gama ki da aiki. Duk wanka da kwalliyan bazawara wallahi baki saki ba, kina nan a gida a dankare sai kin haihu. In kin haihu kuma ki zo ki ci uban jego, shekara 2 3 kina zaman jego. Waye zai zo ya auri mai jego jabe jabe? Abin tausayi mata. To shi yasa akwai tausayi ƙwarai. Ko kuma matar da tana shayarwa mai gidanta ya sake ta, kina shayarwa mijinki ya sake ki, kuma al'ada ki watakila ba kiya yin al'ada sai kin yaye. Akwai matan da in dai sun haifu suna shayarwa to ba sa yin jini. Ke ma aiki ya same ki, matuƙar ya sake ki kika bari auren ki ya mutu kuma kina shayarwa, to fa ba za ki yi aure ba sai bayan shekara 2 nan kin yaye yaron nan. In ku kina so ki aure, to yaye yaron da wuri, kya je ki haɗu da Allah kuma alhakin yaye yaro lokacin yaye shi bai ba. Kuna gane wannan hukunce hukuncen? To kada wata ta je ta yi aure mijinta ya sake ta tana shayarwa alhalin ba ta jini. Amma idan tana jini ko tana shayarwa, to za a irga wannan jini ne. Allah ya ganar da mu. To abu na gaba shine muna magana ne akan mutuwar aure. Wai hakkin kashe aure yana hannun wa?
Mace ce take kashe aure? Ai ta kashe aurenta. A'a, miji ne yake kashewa, ko ta kashe shi baya mutuwa sai mai gidan ya ƙara masa wuƙa ya yanka shi. Kenan igiyar aure a hannun miji take ba a hannun mata ba. Igiyar aure a hannun miji take ba a hannun mata ba. Dan da a ce saki hakkin mace ne ko a hannun mace ce, tab, ai wasu da sun yi wulakanci wa mazajensu. Tana fita da ta ga wani wanda ya burge ta, kawai cewa za ce kai na fasa, kama gabanka, sai ta je ta idda ta auri wani. Haka za ku yi, halinku ne yayi. Ha, yanzu kuna da auren ma ba kuna neman wasu mazajen ba? A'a, ba ke nake nufi ba, ba ku ba, ba matan kuma ba, na can garin, eh, na can haka maƙotanku ko? Allah sawaƙe. Akwai matan da matan aure ne kuma suna neman wasu mazan a waje, ko ku yadda ko ba ku yadda ba, ana yi. Akwai marasa tsoron Allah da suna yi, an sha kamawa, aure ya sha mutuwa akan haka. To wanda take wannan, inda a ce shari'a ta danka mata aure a hannunta, yaya? Muna da shi mun sani, ya kama ta tana gidan mijinta da daddare tana chatting da mijin wata, da yake banza ce ba ta da kirki. Mijin wata yana ɗakin matarsa, ke da mijinki amma kina bugawa wani waya. Ya kama ta ta yi waya ƙarfe 12, watakila lokacin bai dawo ba, ko kuma yana ɗaya ɗakin, ita kuma tana ɗaya ɗakin. Yasa maza ya kamata su rinka sa ido akan matansu masu warewa suna koma ɗakunan su ɗin nan, kar ta je da daddare ta yanka tsiya baka sani ba. Ya kamata. Kuma abin da ba kwa ganewa, in gaya muku ya ku mata, in gaya muku, galiban duk namiji da yake waye ya san me yake yi. Wallahi lambar waya ke akwai abin da ake yi, akwai wani software da ake sawa a waya, sayansa ake yi, zai rijistar lambaki, duk wayar da kika kira zai ji sautin. WhatsApp ɗin nan da kuke gani, ba kina gadara kina WhatsApp kina chatting da wani ba a sani ba. To akwai abin da ake sawa yanzu, duk abin da kika tura yana fadawa wayar mijinki yana sani. Yanzu wani ya kama matarsa tana wayar dare, tana wayar safiya da wani tsohon saurayinta, har ma sun yi alkawarin haɗuwa. Wallahi duk wayar da ta buga yana shiga, ashe duk yana da rikodin ɗin. Yana ta faɗa yana nasiha a daina a daina, tana ta masa rantsuwa, ga wayan nan je ka ɗauka ka duba. Ba gidajiya ba ta san ba zamani ya zo yanzu babu asiri, ba rufin asiri. Da haka ki mai da hankalinki, zai iya ɗaukan wayarki kamar yadda wasu matan suke ɗauke wayan mazajensu su yi rijistar lambar mijin, duk WhatsApp ɗin da ya yi da wata budurwa ko wata mata ko na harkar kasuwanci sai ta gani. To zamani ne ya zo na tonon asiri. Da haka ki je ko ki ji tsoron Allah ki gyara, ko ba ki ji tsoron Allah ba asiri sai ya tonu. Ki zo kina ta kukan banza na munafurci, wai ke ai miki haƙuri. A'a, ba magana haƙuri. Ai duk matar da aka kama ta tana bin maza, kai ba kowane namiji zai iya haƙuri da ita ba. Daka at-talaqu fil asli haqqun lizawji, saki asali a shari'a hakki ne namiji ba hakkin mata ba. Saboda Qur'ani ya ce la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa. Kun gani, maza ake magana, babu laifi gare ku in tallaqtumun nisaa, in kun saki mata. Ashe namiji yake sakin mace. Malam tamassuhunna aw tufridu aw tafridu lahunna fariida. A wata ayar a cikin suratul nisa'i Allah ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa isman mubina. Kun ga a nan Allah ce wa in aradtum istibdala zawjin, in ku maza kun yi nufin canja wata mata ku kawo wata mata. Ashe namiji yake iya canja mata ya sake ta kawo wata. A ayar suratul Ahzabi Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma tallaqtumuhunna, kun auri mata mu'minai kuma kun sake su. Ashe namiji ne yake sake mace. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna, ya kai annabi in za ku sake mata, a'a ashe namiji ke sake mata, to ku sake su li'iddatihinna. Ya zo a cikin hadisi daga Abdullahi dan Umar, a Allah ya kara masa yadda, ya ce kanat tahti imra'atun uhibbuha. Ku ji wannan hadisin. Abdullahi dan Umar ne ce a ƙarƙashina akwai wata mata, matata ina son ta, wa kana abi yakrahuha, babana kuma baya son ta saboda wani halinta da bai yadda da shi ba. Wannan da Abdullahi dan Umar da Umar kenan. Ɗa ne ya ce ina da matata ina son ta, babana kuma baya son ta. Ke ma yana iya faruwa, baban mijinki baya son ki, haushinki yake ji. Wataƙila akwai 'yar ƙaninsa da ya so ya aura, ɗan ya aura ya ƙi, soyayya ta sa ya aure ki. Za ki zo gidan uban baya son ki. Ina tausaya miki wacce ta fada gidan aure sirikinta baya son ta. Allah kiyaye ki. Sai kin hada da kul huwallahu da falaki da nasi da sadakar kuli kuli da karago, dan ba ka ba wallahi gidan nan bai zai zaunu ba. Ko kika wayi gari uwar miji ba ta son ki, wato kin haɗu da yaƙi. Za ki yaƙi da ke da mai yaƙin gari da gari ba ku da bambanci. In dai uwar miji ba ta son ki, to wallahi sai kin rage bacci, kin kama salatin annabi da zikiri da tuba. In ba haka ba akwai matsala fa da damuwa. Umar ya ce, Ibnu Umar ya ce, babana baya son ta, kawai sai wata rana fa amara ni an utalliqaha, ya ce kai ka je ka sake ta. Fa abaitu, ya ce na ɗan yi yan dabaru dai na ki, ban je na sake ta ba. Ashe baba yana iya cewa mutum ya sake matarsa idan ya ga akwai maslaha, ya san dabarun da zai yi, ba sai ya sake ta ba. Kar ka zo kana cewa wallahi ni wallahi Allah ya sani ina ƙaunarki, amma mahaifina ya ce sai na sake ki. Kai ba za ka ba shi haƙuri ba? Kai ba za ka je ka nemi sulhu ba? Haka kawai watakila ƙannanka mata ne suka zuga babanka ka saki matarka. Watakila son zuciya ne, baban naka ai ba annabi ba ne shi, yana iya kuskure, yana iya daidai. Duk da baba baba ne, amma idan an fahimci akwai son zuciya, haka kawai ya ce sai ka sake ta, to sai ka yi sulhu. Ba faɗa za ka yi da shi ba, ba cewa za ka yi ba zan yi ba, a'a, ka nemi sulhu ta hanyar abokanansa da hanyar waɗanda suke gaba da shi. Ya ce ban sake ta ba. Ya ce fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ya Abdullahi ibn Umar talliq imra'atak. Sai annabi ya ce ya kai dan Umar, tunda babanka Umar ya ce sake ta, to sake ta. A nan gurin malamai suka ce manzo Allah ya tabbatar da Umar akan adalci, ya ce ɗan sai sake matar. Amma mahaifin da ya zo da son zuciya ya sa ka sake matarka haka kawai ba da dalili na shari'a ba, idan baka ka sake ta ba to baka yi laifi ba, amma kar ka yi faɗa da shi, ka nemi sulhu. In kuma abun ya yi tsanani sai ka haƙura da matar ka sake ta don kada a yi faɗa da uba. Amma dai muna faɗin wannan ne saboda akwai iyayen da suna da son zuciya wallahi. Haka kawai mutum yana zaman lafiya da matarsa, kawai mahaifiyarsa sai ta ce ni fa bana son ta. Ka rasa inda za ka sa kanka wallahi. Tana ladabi, tana biyayya, ka ɓata mata lokaci, ka aure ta, ta haifa maka ɗa ɗaya ɗa biyu, haka kawai kuma sai a zo a ce sai ka sake ta, ba daɗi. Da haka iyaye ya kamata don Allah ku rinka mutunta auren 'ya'yanku. Manzo Allah ya ce ka je ka sake matarka saboda babanka ya ce ka sake ta. Hadisin Imam Tirmidhi, wannan hadisi ne hasanun sahih, Imam al-Hakim ya fitar da shi. Da haka yana iya yiwa irin wannan matsala ta samu tsakanin siriki da mata. Ni dai na gaya muku, ku nemi zaman lafiya da surukan kanku, ku yi sulhu da su. A wata riwayar Ibn Umar ya sake matarsa tana al'ada. Annabna Umar tallaqa imra'atahu ko zawjatahu imra'atahu wa hiya ha'id. Ya sake matarsa a lokacin tana cikin jinin al'ada. Iyaye na mata, ina so ku gane wannan hadisin. Ana sakin mace tana al'ada. Wasu suna wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Mace tana al'ada a rubuta mata takardar saki, a bari sai ta yi tsarki kafin a sadu da ita, an tabbatar mahaifarta tsarkake take, in ya so ta yi wani laifi sai a sake ta. Amma mace tana cikin jini kawai a zo a sallame ta, wannan bayi da kyau, ba daidai ba ne. Abdullahi dan Umar ɗin nan ya sake matarsa tana cikin jinin al'ada, shikenan sai ya gaya wa babansa Umar, ya ce na fa sake matata. Sai Umar ya je ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi, sai annabi yake cewa murhu falyuraji'ha, ka je ka umarce shi ya dawo da ita. Ashe uba yana iya umarta a sake ya ko a sake mata idan akwai maslaha. Haka kuma yana umartan ka ka dawo da matarka. Babanka zai iya bayan ka sake wata yarinya ya duba ya ga babu cutarwa tsakaninka da ita, ya ce ka dawo da ita. Wataƙila ka sake ta ne don ka ga wata bazawara mai ɗan ƙyalli kana so ka kawo ta, bari ka kori ta gida. Babanka zai ce sai ka dawo da ita kuma kai mai sada'a. Murhu falyuraji'ha thumma yutalliqaha wa hiya tahir. Sannan daga baya sai ya sake ta a lokacin tana da tsarki. Kenan ana so tana da tsarki a sake ta. A wata riwaya au hamil, ko tana da ciki, watakila ta kusa haihuwa, bai fi wata ɗaya ba, sati 2 ka sallame ta, kaga da ta haihu ta gama iddata kenan. Ibnu Majah ne ya ruwaito shi. Na'am, ya halatta a sake mace tana tana da ciki. Ana iya sakin mace tana da ciki, to amma a tausaya, a bari sai cikin ya girma saura wata ɗaya ta haihu sai a sake ta. Kin ga da kin haihu kin gama idda. Amma saboda Allah, ciki mai wata ɗaya, wata 2, mutum ya zo ya sallami mace, a zo a yi ta rikici da kai akan kuɗin ci da sha, wannan ba daidai ba ne. Kuma ka zaunar da ita wajen wata 7 tana zaune, tana da son miji, amma ka haramta mata aure, kai kuma ka je ka yi gaba. Wala wannan ba daidai ba ne. Allah ya muku, Allah ya mana afuwa gaba ɗaya, Allah kuma ya sa mu dace. Sannan duk mutumin da yake da mata uku, ku ji wannan hukuncin, duk mutumin da yake da mata guda uku sai ya sake mace ɗaya a cikinsu, sakin kuma na kome ne, zai iya dawo da ita. To bai halatta ya ƙara aure ba sai ta gama idda. An gane wannan? Dan zai iya yiwa wani dalili ya sa zai dawo da ita, ko wataƙila ya mutu a lokacin. Kin ga ai ba za a ce ya mutu da mata biyar ba. Idan aka sake mace fa bata gama idda ba, har yanzu tana ƙarƙashin rabinta, yana ƙarƙashin mijin. Ina so ku gane wannan, shi yasa nake ta maimaita muku. Mai mata huɗu nake so na ce. Eh, mai mata huɗu gaskiya ne. Allah miki albarka, ko Allah ya muku kai ko. Mai mata huɗu zan maimaita, mai mata huɗu sai ya saki ɗaya suka zama uku nake nufi. Don haka tunda bata gama idda ba kuma zai iya yiwa a mai da ita, to kar ya ƙara wani aure, ba a yi sai har in ta gama idda an rabu. A kula da wannan, yana da muhimmanci. Idan ku ya auro wata a lokacin, to kenan matansa nawa? Biyar. To ya halatta musulmi ya mata biyar? A'a. To ku gaya wa mazajenku, saboda ana samun irin waɗannan matsaloli. To a wata riwaya Ibn Rushd a cikin Albidayatul Mujtahid ya yi bayani cewa wannan sakin da Ibn Umar ya yi, yanzu in tambaye ku, idan mutum ya sake matarsa tana jinin al'ada, sakin ya yi ko bai ba? Sakin ya yi. Wasu ne suke cewa bai yi ba, amma sakin ya yi. Wasu malamai kamar da Ibn Rushd ya faɗa cikin Bidayatul Mujtahid suka ce tunda aka ce an umarce shi ya dawo da ita, a'a, to ai yayi kenan, da bai yi ba a ce dawo da ita, ka dawo da ita. Inda bai yi ba, to ai ba sai ya dawo da ita ba, daman tana nan a matsayin matarsa. Sai annabi ya ce ba ta fasa ku ba, to amma bai ce ba ta saku ba, sai aka ce murhu falyuraji'aha. Sannan daga baya sai zo ya ƙara mata wani sakin in yana so bayan ta yi tsarki. Na ɗaya kenan. Sai aka tambayi Abdullahi dan Umar, wai wannan sakin da ka sake matarka tana al'ada, shin sakin yayi ko bai yi ba? Sai ya ce an irga mun a matsayin sakin da na yi wa matar. Da aka zo lissafa mun adadin sakin da na yi mata, sai aka lissafa hadda sakin da na mata tana al'ada. Kuskure ne, laifi ne miji ya sake mata tana al'ada, Amma in har ya sake ta, to sakin yayi a bisa wani kauli cikin maganganun malamai. Bayani yana nan cikin Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushd. Akwai wasu maganganun ba wannan ba, wanda lokaci bai zai bari mu kawo su gaba ɗaya ba. Wannan duk na kawo muku ne dan na muku bayanin cewa lalle namiji shi ke iya sake mace fa. Ba a taɓa samun mace ta sake namiji ba. Kamar wata ta kai mijinta ƙara gurin alƙali, ta ce, "Ranka ya daɗe, na kawo ƙaran mijina, ina shaida maka na sake shi." A'a, at-talaqu biyadir rajul az-zawj kenan. Me yasa shari'a, wata za ta iya tambaya ta ce, me yasa shari'a ta ɗora nauyin ko igiyar aure aka danƙa wa namiji ba a danƙa wa mace ba? Na farko shine Allah ya wajabta wa mijinki ya bada sadaki. Yaya za a yi ya bada sadaki kuma ba shi zai saki ba? Ai ba daidai ba ne. Haka ne? Tunda ya biya sadaki, wannan sadakin shine dalilin aure. To ku aure ai yana hannunsa. Da ke kika ba da sadaki, to da sakin yana hannunki. To tunda shi aka wajabtawa ya biya sadaki, kuma in bai bayar ba sai Allah ya kama shi, to kenan wajibi ne a bar masa hakkinsa na saki a hannunsa. Abu na biyu, namiji ya fi mace juriya, adbat li mashaa'irihi. Namiji ya fi mace juriya. Namiji yakan iya daurewa fushi, ba zai ɗauke shi ya yi amfani da gajeren tunani ya yi hukunci da wuri ba. Kuma aqwa tahammulan, ya fi ƙarfi, aksaru sabaran, ya fi mace haƙuri min almar'a, inda akan wannan ne. Don haka galiban miji ya fi son aurensa ya zauna, alaƙar aure ta ci gaba da zama sama da mace galiban. Na sani akwai matan da ba sa so su zai zaman aure, suna son su kashe aure. Amma idan kun kwatanta janibin maza da janibin mata, wa ya fi son aurensa ya zauna kar aurensa ya mutu? Namiji. Me yasa? Shi da yana son aurensa ya mutu, da duk kowa bai sake matarsa ba. Yanzu akwai namijin da matarsa ba ta masa laifi? Kullum duk matanmu suna mana laifi, amma saboda muna son auren sai muka ci gaba da riƙe su. Amma wallahi da ku aka ba wa sakin nan a hannunku, ɗan ƙaramin laifi zai yi, in ya makara bai dawo da wuri ba, za ki ce na sake ka. Da ya yi kuskure bai ba da na cefane ba akan kari, cewa za ki na sallame ka. To shi yasa Allah bai ba ku dama a hannunku ba. Sannan kuma ciyarwa da shayarwa, sutura, wurin zama, magani in an je asibiti, nauyin haihuwa, duka yana kan namiji ne. Ko da bai ba da sadaki ba, amma duk wannan wahalhalu duk maza ke yi. Yanzu nan hijabin da yake wuyanki mijinki ne ɗinka miki, niƙabin da kika sa mijinki ne ya siya, agogon da yake hannunki namiji ne, takalmin da kika zo mana da shi mijinki ya siya, ɗan kwalinki miji ne, komai naki ga kinan, ke ɗin ne dai kawai da yake kin fito daga gidan iyayenki, amma komai gidanki mijinki, abincin da kika ci na sahur mijinki, ruwan da kika sha na gidan mijinki, man da kika shafa mijinki, turaren da kika sa mijinki. Haka kawai kuma sai a je a ba wani nauyin saki, ai ba daidai bane ba. Da haka shi yasa Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Da an sanya saki a hannun mace, ai da an samu matsala, da da yawa sai sun sallama mutane. Wallahi za a yi ta sallama maza ne kawai. Kuma wani abin da malamai suke cewa, ita mace da kuke gani tana iya ganin wani namiji ya burge ta nan da nan ne. Ita mace ana iya ɗaukan hankalinta da wuri, namiji yana iya burge ta kuma tana ƙarƙashin auren wani, duk da ba kwa so a faɗa. To macen da tana iya sha'awar wani ya zama mijinta, kuma a ce saki a hannunta yake, ai za ta ba wa mijin jan kati, sallamansa za ta yi kawai. Amma yanzu kuma kin ga kwalelanki, kowaye kika gani, tunda kina da aure, auren nan ƙwaya ɗaya ne zaki yi a shari'a. Dole sai kin haƙura, sai kin zauna a hannun mijinki. In ba haka ba za ku yi ta sakin maza ne.
Allah ya mana afuwa. To wannan shine muƙaddima da zan yi akan abin da ya shafi saki. Ina fatan kun ji daɗi kuma kun ji bayanan nan kuma kun fahimce su. Gobe da ikon Allah za mu fara lissafo menene yake kashe aure a gidajenmu a yau. Zan faɗi wannan ne don ki riƙe aurenki, ki kula da aurenki. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah mana afuwa. Allah ya fi mana, Allah gafarta mana, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah sa aljanna makomar mu. Zan ɗan yi yar gajeriyar jarabawa ta karatun da ya gabata na kwana 3. Waje ta shirya bismillah, akwai kyaututtuka da za a bayar yanzu yanzu, bana sha yanzu magani yanzu ne. Yawwa malam, muna buƙatar microphone. Akwai wani mic? Okay. Assalamu alaikum.